Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Na kawo muku wannan littafi ne domin jin daɗin ku masu sauraron mu. In ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, za mu kawo muku wannan littafi ne domin labarin wata baiwar Allah. A yi sauraro lafiya. A daidaita sahu ne ya yi fakin a daura da harabar bankin UAB, fuskantar katafariyar kasuwar sutura ta yammacin Afirka, wato kasuwar Kantin Kwari da ke tsakiyar birnin mai daddaɗan tarihin birnin Kanon Dabo. 'Yan mata biyu ne suka fito cikin adaidaita sahu, ɗaya daga cikinsu ta sallami direban ta bayan biyan haƙƙinsa da suka duba kowane ɓangare na titin, sannan suka tsallaka cikin nutsuwa da takun ƙasaita. Tsantsar kyawun 'yan matan ya ɗauki hankalin mutanen da ke kusa da wurin matuƙar wannan arashin ma shi ke irin kwalliyar da suka caɓa da kuma takun ƙasaita. Tafiya suke yi ba tare da sun kula kire-kiren da 'yan kasuwar ke musu ba. Kowa na burin su shiga shagon su domin su siyayya, ko da yake wasu daga cikin masu kiran nasu ba don siyayya suke kiran su ba, kira ne na nuna kiran nasu na biyu, ko da ayi ciniki ko kuma ayi daidaito da fahimtar juna. Babu shakka idon su ya ɗauki hankalin 'yan kasuwa, shiga suke yi tare kece raini, kayan su iri ɗaya ne, kayan su ɗaya, haka ƙamshin su kusan ɗaya, sai dai ɗaya fara ce wacce fatar ta surka da launin jajaye, zaka rantse da Allah jinin Larabawa ce ko kuma Arabiya ce, domin ko a farce baka yi kama da jinin Hausawa ba. Ita kuma ɗayar kalar fatar ta wankan tarwaɗa ce mai dogon hanci wanda ya kusan dangana da bakin ta. Idon leshi suka ruwan madara da aka yi musu adon zanen launin kofi. Leshin yana da manyan duwatsu tsari-tsari da suka fito daga kyawunsa. An yi musu ɗinkin irin ɗaya masifar yi musu kyau. Ɗinkin ya ƙwararru ɗinkin da ya ƙara fito da kyawun 'yan matan, musamman ɗaya zamo kusan tsawon su ɗaya. Farar ce ta riƙe ƙyallen atamfa ankon wacce ga dukkan alamu ita ke zuwa suka zo siya. Ba su saurari kire-kiren da aka yi musu ba har suka hau saman benen gidan da kayan da ake kwatankwato musu yake, wanda suka tabbacin samun atamfa a nan. Katafaren kantin da ake cinikin maƙale da atamfofi zalla, atamfofi ne nau'i daban-daban, a iya ganin ka jibge suke tun daga ƙasa har saman, iya ganin ka shegen shagon babban amma maƙale yake babu masaƙa tsinke, babu nau'in atamfar da babu wannan kantin, kama daga atamfofi na gidan Najeriya da Ghana da Cote da Robo da kuma atamfofin Ingila, Holland, Classic, Diamond dai sauran na'urorin atamfofi na gida da na ƙasashen waje masu kyau da tsada. Da shigar su zaune suka fara karo da wannan babban mutum da ke zaune akan wata kujera a inda ake biyan kuɗi. Ko ba'a faɗa maka ba ka san shine malamin shagon. Tare suka da wani matashin gyaɗa da suka kyautata zaton shine babban yaron da ke kula da shagon, da alama lissafi suka yi. Sauran yaran shagon ne suka yi musu sannu da zuwa, ba tare da ɓata lokaci ba suka gabatar da ƙyallen atamfar da suka zo nema. Cikin sa'a ko aka ɗauko musu ita, kasancewar bata shiga rububin sosai ba. Cikin suka fara ɗaya daga cikin su yaron shagon inda ya faɗa musu farashin ta, su kuma suka taya, sai da suka ɗan daga cikin bisani cinikin ya faɗa. Duk abin da suke ba su lura da idanun matashin da ke tare da Alhajin yana kansu ba. Dukkanin maganganun da suke yi a cikin cinikin yana sauraron zazzaƙar siririyar muryar Safina ce ta yi matuƙar ɗaukar masa hankali. Zaƙin muryar tata ya tafi da shi har baya son ta daina magana. Sai da suka zo za su biya kuɗin sannan Suleiman yayi dabarar fara jan su da hira. Amma gaskiya kun iya fitar da anko a cikin ankon da 'yan mata suke riƙa siya a kantin nan.
Wannan shekarar ban ga atamfar da ta burge ni irin taku ba. Rahama ta ɗaga atamfar tana ƙara dubawa cikin yabawa tace, ƙwarai kuwa, domin kuwa yaban atamfar yake. Suleiman ya dubi Safina abu amma ta ƙi magana, don haka ya kalle ta yace, hala wannan ce amaryar? Ita ma Rahama sai ta dubi 'yar uwarta cike da mamaki tace, wai Suleiman, me ka gani? Ganin yayi kama da amarya ina jin Suleiman. Rahama ta ɗan yi dariya, au su amare har da wata kama gare su? To ba ka canka daidai ba, domin ita wannan da kake gani ko shekaran aurenta ma bata kama ba, karatu take son yi mai zurfi. Suleiman ya katse Rahama ganin ya ji abinda yake buƙata ji, wato dai allura ce a ruwa ce mai rabo kan ɗauka. Haka ne, Rahama ta amsa mata a taƙaice. Kice ni na shiga sahun masu nema ko nine mai rabo, inji Suleiman. Rahama tace, me zai hana in Allah ya baka sa'a? Suleiman yace, ni fa ba da gaske nake shi zaki bani ƙawar nan taki kuwa? Ai ban san inda rana zata faɗi ba, ka gwada sa'ar ka ko Allah zai sa ka dace, amma ba ƙawata bace, 'yar uwata ce. Wasu wasa sai gashi har Rahama ta yi wa Suleiman cikakken kwatancen gidansu. Duk hirar da suke yi Safina tana jin su, amma tayi shiru tare da haɗa rai tana kallon wani sashen daban. Lokaci lokaci kuma takan harari Rahama ganin yadda take sakin jiki tana kwatanta musu gidansu har da faɗa masa sunayensu. Ita kanta Safina gayen ya ciza ta matuƙa, fari ne dogo, sumar shi a kwance luf-luf abin sha'awa, kyakkyawan sahun farko, gashi kuma ɗan ƙwalisa mai hasken kansa kuɗi, da ganin sutura da ke jikinsa kuma jin irin tsadaddan turaren da ya sanya kasan babban yaro ne. Alamun hutu da jin daɗi sun bayyana a gare shi, ya fi kama da manyan 'yan kasuwa ko manyan ma'aikatan da suka kama ƙasa. A cikin ɗan taƙaitaccen lokacin Safina ta nazarci haka daga gare shi, sai dai a kusa bata yi wannan na'am da shi ba, domin bai yi cikin tsarin sahun mazan da take burin aure. Akwai masu shuruɗan da take burin namiji su aurenta ya kasance a cikin su da ta lura, sai Suleiman ɗin bai cika su ba. Haka ne ma ya sanya ta ƙin sakar masa fuska. A ƙarshe Suleiman ya yi musu gagarumar rangwame a kuɗin atamfar da suka siya, duk da yana rubutun adadin kuɗin kayan ne a cikin kundin da yake rubuta kayan da aka siya, da alamar shine zai cika kuɗin aljihunsa. Sun raba tare da alƙawarin zai kawo musu ziyara har gidan domin su samu damar tattaunawa da cikin tsakanin shi. Yayi musu rakiya har bakin titi, ya nemi musu adaidaita sahu drop zai kai su har ƙofar gida. Sai da suka fara tafiya sannan Rahama ta dubi Safina cikin tsokana tace, wai yau kurman ƙarfi da yaji kika zama ne? Kina jina da mutumin amma kin ƙi ce min komai. Safina ta taɓa baki, to me kike son na ce alhalin kin tsaya kina zuba har da kwatankwata masa gidanmu? Babu wani zance zuba, ni da kawai ina goyon bayan shi ne. Allah ya tabbatar da alkhairi. Na lura yana da sauƙin kai kuma ga kalama, don haka nake kyautata masa zato. Safina ta ɗan tace, gaskiya yana da kirki don son jama'a, gashi kuma kyakkyawa ne na gaskiya. Sai dai duk da haka bata barta ta ƙarasa maganar tata ba ta katse ta. Ya isa haka Safina, kin faɗa abin da ya kamata ki faɗa, amma na san abin da kike shirin faɗa a gaba ba alkhairi ba ne. Kar kiyi ƙoƙarin furta kalaman ɓatanci akan shi kamar yadda kike saba yi akan sauran samarin. Ki dai ga irin karamcin da yayi mana, bai kamata ki saka masa da haka ba. Ko da ya zo gida, don Allah ki daure ki saurare shi, tunda babu wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Safina tayi ƙwafa tace, amma dai kin san bana ra'ayin irin waɗannan samarin ko? Burina shine na auri wani ƙawataccen ɗan boko kuma ƙusa sosai kuma hamshaƙin ɗan kasuwan da ya amsa sunansa, kuma kin fi kowa sanin haka, amma me yasa kike son na bawa wannan gayen dama alhalin bashi da kuɗin da zai iya samar min da daular da nake burin samu a gidan aure? Kina ganin fa a ƙarƙashin wani yake, abinda yake samu bai fiye kashe gare ni gabaki ɗaya ba. Dashi ba, balantana har ya isa ɗaukar hidimomi na. Wani irin kallo Rahama ta jefi Safina da shi, wato har yanzu kina tare da Dogon burin naki a matsayin ki na 'yar uwarki ba za a daina baki shawarar da na saba baki a kullum ba. Yana da kyau ki bar wannan hange-hangen, domin kuwa ba abinda zai kai ki. Duk mai mutuncin da ya zo wurin ki ba ki tsaya ma ki saurare shi balle har ki ba su dama ku fahimci juna. Safina tayi wata wulaƙantacciyar dariya da ke fassara yadda ta raina abin tunanin zai ɓata lokacin wajen sauraron, alhalin babu wanda zai ya iya soyayya da shi har a cikin su. Idan har na saka na auri ɗaya daga cikin su, ai na ruguza wa kaina rayuwa na ƙwarai kanan, tunda mafarki na da nake yi ba zai zama gaskiya, burina ba zai cika ba. Cikin wannan mamaki Rahama tace, "Waɗannan irin burika ne da ke har kika tunanin baza su cika ba?" Safina tayi murmushi, "Kar ki damu, da sannu zan sanar da su." Me yasa kike tunanin su baza su iya cika miki burin ki ba? Rahama ta sake tambaya. Ai Juma'ar da zata yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Su waɗannan suma da kike gani a kansu ba su ga tsari mai kyau ba, kuma za su iya tsara min rayuwa mai kyau ba. Zan raba burina na samu rayuwar daula a nan gaba. A daidaita sahu ya ajiye suna ta tafka muhawara a tsakaninsu. A karo na farko ya sanya da cewa, "'Yar uwa, ki dai kawai ki roƙi Allah ya zaɓa miki miji na gari, amma wani zaɓi ba naki ba ne. Kiyi fatan samun rufin asiri da kwanciyar hankali a gidanki, sai tara akan zuci wuta maƙara, amma iska da tsaka ba abinda kika hanga sama ba shi ba ne ba." Safina ta kalle kallon sakarci, "To malam, na ji, nagode." Amma a rana kallon ɗan shaiɗan tayi masa, ko ina ruwan shi da maganar mu, wani kiɗimammen mesa ne game da halin da duniya take ciki da har zai yi min wa'azi, ta faɗa a cikin ranta. Da yake Hausawa sun ce ra'ayi riga, kowa da irin tashi. Kallon da Rahama take yi wa maganganun mai adaidaita sahun ya sa shi bambami kallon da Safina take masa, domin ita ta gamsu da 100% da abinda ya faɗa. Gashi dai ba wani babban ba ne, amma ya fahimci rayuwa daidai gwargwado. Bature mai cewa yayi shi kuma mai adaidaita sahun nan shi ɓangaren shi ya raina wayon Safina, tunda ya gano bata da zurfin tunani, gata dai tamkar wayayyiya, amma ashe ba haka abin yake ba. Da ma ba su zance zancen suna cewa don't not judge book by its cover. Ita a zatonta aure mai kuɗi da rayuwar babban gida shine jin daɗi, bata san samun miji nagari da zama lafiya sun fi komai daɗi. Ko kuwa dan taga tana da tsantsar kyau shiyasa take yi wa maza yanga? Wannan ce tambayar da yayi wa zuciyarta da bai samu amsar ta ba. Shi kuma Suleiman tafiya suka yi suka bar shi da tunanin har aka tashi daga kasuwa. Babu hirar da yake yi da ƴan shagon nasa da zancen Safina ta riga ta tayar masa da zuciya. Fatansa bai wuce na samun nasarar shawo kanta ba idan ya je gidansu a matsayin baƙonta. Bayan ya koma gida ma bai fasa zancen ta ba, musamman ma da suka haɗu da amininsa Iliya. Ko da Iliya yayi zancen Safina yaƙi ƙarewa wajen abokin nasa, ya baka baki yace, "Wai me kake gani tare da yarinyar nan ne da har kake rikice a kanta haka?" Kalamanta, kamun kanta da kuma tsantsar kyawunta su suka ja hankalina gare ta. Na kasa ɓoye abinda ke raina, sai dai in isar da saƙon zuciyata da kuma cewa Alhaji yana shagona a lokacin. Tana da matuƙar kyawu fiye da zatonka, gashi ta iya kwalliya. Haƙiƙa idan na samu yarinyar nan a matsayin mata ba ƙaramin dacewa na yi ba. Ilyasu ya yatsuna fuska kana ya ce, "Abokina, bana son ka riƙa kallon ƙyale-ƙyalen wajen zaɓin budurwa. Kyau babu kyan hali tamkar shege ne, babu sikarin. Yana da kyau kayi duba zuwa ga halayenta don gudun yin kitso da kwarkwata." Suleiman ya ce, "Nima ban yi la'akari da kyan kaɗai ba, na fahimci tana da nutsuwa da kai. Alama yarinyar 'yar babban gida ce. Ina da tabbacin cewa sun samu kyakkyawar tarbiyya, domin ita 'yar uwarta haka take." "To Allah ya tabbatar da alkhairi," inji Ilyasu. Suleiman ya ce, "Yauwa abokina, addu'ar da nake buƙata kenan, domin ban sani ba ko zan samu karɓuwa a wajenta ko kuma akasin haka." Lura tana da jan aji in har ban sani ba, wataƙila ta Ƙwaya kafin ta karɓi soyayya ta. Babu laifi lokacin da Suleiman ya je wajen Safina ya samu shimfiɗar fuska, ta yi mai kyakkyawar tarba, ta sakar fuska fiye da ranar da ya fara ganin ta. Daman ba wai son shi ne ba ta yi ba, domin ba shi da wata makusa da za a kishi a kanta, kawai dai ba ta yi na'am da shi ba ne saboda tana ganin kamar tafiyarsa ba za ta ɗore tunda ba shi da irin maƙudan kuɗin da take buri. Wanka wata shadda yayi ash colour, ɗinkin mai kyau fitar da ya dace da zubinsa. Matashi ne da ke kan ganiyarsa ta samartaka, gaye ne da zata iya shiga da shi ko ina kuma ya fitar da ita kunya, domin ko ya haɗu. Matsalar kawai bashi da abokin rayuwa masu gidan rana. A cikin hirar tasu ne ya gabatar masa da tarihin rayuwarsa taƙaice kamar haka: Suleiman shine sunana kamar yadda kika sani, ni haifaffen ƙwaryar birnin unguwar Gabari ne. Na yi karatun firamare da sakandare da makarantar gaba da sakandare duk a birnin Kano. Ban yi wani zurfafan karatu ba, diploma na yi dakata, ina tsunduma kasuwanci saboda yawan rayuwa. Ni na san ranar cigaba da karatu a nan gaba idan damar haka ta samu. Kimanin shekaru 5 da suka wuce Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Gidansu gida ne na iyali domin ina da yayi da kuma ƙanne, mu 13 ne 'ya'yan mahaifinmu. Ina da amini kuma ɗan uwa mai suna Iliya, tare muka tashi da shi tun muna yara, kowa ya san mu, yana da matuƙar muhimmanci a rayuwata. Ina fatan kema zaki ɗauke shi da muhimmanci kamar yadda wajena. Ina fatan ki gamsu da ɗan taƙaitaccen tarihi da na sanar da ke game da kaina, da idan kuma akwai wani abun da kike son ji game da ni wanda ban faɗa miki ba, sai ki tambaye ni. Safina. Safina ta girgiza kai cike da gamsuwa da bayaninsa, ita ma ya tambaye ta wasu abubuwan ta bashi amsa daidai gwargwado, duk da cewa ba su daɗe suna hira ba, amma sun tattauna abubuwa masu amfani da suka shafe su, fahimci abubuwa sosai game da kasuwancin. Kyauta ta farko da Suleiman ya bata ya saka ta soma sauya tunani akan shi. Kyauta ce ta bajinta da kuma nuna tsantsar ƙauna ga wacce yake so. Babu shakka idan ya ci gaba da haka to tafiyar su za ta ɗore. Ta yarda da zancen nan da Hausawa sun ce mai zuciya ake faɗawa biki ba mai dukiya ba. Ta lura Suleiman ɗin yana da zuciyar da zai iya yi mata duk abin da take so, duk da cewa ba shi da tarin dukiya. Wacece Safina? Safina mahaifinta Alhaji Yusuf Bala tsohon malamin makaranta ne a kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano, wato PCE Kano. Yana da mata guda biyu, Sa'adatu wato Inna da Asiya wato Umma. Inna ita ce mahaifiyar Safina kuma tana da 'ya'ya shida, yayin da ita kuma Umma mahaifiyar su Ramla take da 'ya'ya biyar, Jummai 11. Gidaje ne iyali da aka gina shi bisa ɗora haɗin kai da ƙaunar juna. Yaya Ismail ne babban likitan zuciya babban asibitin ƙasar da ke Abuja. Yana da matarsa Kubura, 'yarsa Amira ita ce Abuja su kuma, amma yakan zo ganin gida duk bayan sati 2. Yaya Abbas shine na biyu kuma shine ɓangaren kiwon lafiya yake, likitan ƙashi na asibitin ƙasa na Dala. Akwai Yaya Umar da kuma Yaya Usman waɗanda sukan karatun jami'ar Ahmadu Bello. A halin yanzu Safina ce a cikin bin Yaya Usman, sai kuma Ramla wacce tsakaninsu bai wuce wata 3 ba. Yanzu haka ajin su shida ita da Ramla a makarantar sakandare ta kimiyya ta 'yan matan da ke Garko, Girls Secondary School Kago. Akwai ƙananun Naja'atu da ke SS1, sai Fatima da Rabi'a da suke ƙaramar sakandare, sai kuma Nusaiba wacce ita ma ta kammala firamare kuma take shirin shiga sakandare, sai kuma ɗan auta Aliyu da ke ajin 4 na firamare. Duk cikin gidan babu ƙanana suke da shekaru kwatankwacin wacce Safina Ramla suke da ita. Daga haɗuwarsu da Suleiman zuwa yanzu kwanaki ba su wuce na wata guda ba. Za ta iya lissafa yawan hidimomin da ya yi mata ba, domin duk lokacin da ya zo ba ƙaramin bajinta yake mata ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya fita da ita sahun farko na haɗaɗɗun 'yan mata, wadata ta da kayan ƙyale-ƙyale da sutura. Yana iya ƙoƙarin akan ta, baya barin ta nemi komai ta rasa. Haka yasa ta canza ra'ayin akan shi ɗin karɓi ta yi soyayyarsa, musamman ma da ta lura da yadda ya zurfafa Son ta ya ta'adda duk soyayyarsa akan bashi da wani buri sai nata. Ko da yaushe burinsa bai wuce ya faranta mata rai ba. Duk wanda ya san Suleiman ya san labarin Safina. Sau uku kenan yana kawo mata amininsa Iliya domin su gaisa da Iliya. Iliya mai wayewa kai ne, har sun fara sabawa da Safina. Shi Iliya yayi karatun digiri saɓanin Suleiman. Ƙaunarsu daga Allah take kawai, shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninsu wanda babu wanda ya san iyakan tsakanin ra'ayinsu ɗaya, shaƙuwarsu ɗaya, bai ɓoye juna sirrinsu, komai nasu tare suke yi. A hanyarsu ta komawa gida ne motar Iliyasu Suleiman yana tuƙi ya dubi Iliya ya ce, "Abokina, ya aka yi ne tunda muka zo wajen Safina baka taɓa cewa komai ba akan ta ba?" Cikin mamaki Iliya ya ce, "Me kake son na ce?" "A'a, wai ina nufin baka taɓa yin shirin ko ya yaba ta ba. A taƙaice ma ba a mako sabo ba, mun saba don wani baƙo ya shigo cikin rayuwarmu mukan zauna muyi shawara akan." Iliyasu yayi murmushi, "Ƙwarai kuma haka ne, amma zaɓin naka yayi daidai da babu laifi ba, baka da makusa, tana da matuƙar kyau wanda har kyawun nata ya so tsorata ni." Suleiman ya ce, "Daman kyau yana yin yawa har ya ba da tsoro." "Ƙwarai kuwa, ina tsoron irin waɗannan 'yan matan masu tsantsar kyau domin ba su fiye halacci da riƙon alƙawarin soyayya tunda suna taƙama da kyawun su zai iya zamar musu jari." Suleiman yayi shiru yana sauraron abokin nasa, inda shi kuma ya ƙara da cewa, "Ba wai ina nufin lallai Safina tana cikin waɗannan 'yan matan ba, amma ina son kayi taka tsantsan da bin abin komai a hankali don ba a ganin alheri kalar mutum daga fuska. Wata mace takan kora kowacce ba da fatar akuya, zaka ganta normal a zahiri amma baka san halinta ba. Da yawa kyakkyawan 'yan mata irin waɗannan sun fi burin auren hamshaƙin mai kuɗi da zai haɗa musu daular rayuwa." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji Suleiman ya yi shiru yana sauraron abokin nasa, inda shi kuma ya ƙara da cewa, "Ba wai ina nufin lallai Safina tana cikin waɗannan 'yan mata ba, amma ina son kai taka tsantsan da dinga bin komai a hankali domin ba a ganin alhalin kalar mutum daga fuska. Wata macen tan ƙara ƙura ka wacce ita lulluɓi da fatan akuya, zaka ganta normal a zahiri amma ba san alhalin halinta ba. Da yawa kyawawan 'yan mata irin waɗannan sun fi burin auren hamshaƙin mai kuɗi da zai haɗa musu daular rayuwa." To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Suleiman ya yi murmushi na jin shawarwarinka, amma ban ji Safina za ta kasance a cikin sahun waɗannan matan da ke ambato ba, domin kuwa ta samu kyakkyawar tarbiyya. Don haka ina kyautata maka zaton, abokina, kar ka damu, kai dai ka ci gaba da taya ni da addu'a da fatan alheri, da fatan Allah ya sa rabona ce. Ilyasu ya ajiye zuciya da fatan, "To abokina, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, Allah ya sa ita ba daga cikin waɗannan ɗin ba ne." Suleiman ya ji daɗin ya ce, "Amin abokina." Lokacin da Safina ta tashi ta komawa makaranta, ba ƙaramin siyayya Suleiman ya yi mata ba, siyayya ce irin ta bajinta ta 'yan gata, domin sai da ya siya komai wanda ya san za ta buƙata a makaranta, kama daga kayan masarufi, kayan ciye-ciye, kayan kwalliya, har da littafi da sauran kayan da ɗalibai za su buƙata. Sun samu shaƙuwa mai ƙarfi ta ban mamaki tsakaninta da Suleiman. Cikin kwanaki hutunta musamman da yake halittar sauran sabon babban abin da ya daɗe da jin hankalinta gare shi ne tsantsar kyawun shi da kuma hangen daular da take yi, musamman ma yadda ta ga yana kashe mata kuɗi babu ji babu gani, duk da cewa ba shi da abin hawa, amma haka bai sa ta bashi a matsayin ba. Ƙololuwar matsayin ta kas da yi, tana yi masa kallon wani babban ɗan kasuwa. Cikin kayan daga haɗa mata har da wata haɗaɗɗiyar wayar hannu ƙirar Android. Yayin ɗan ƙanƙanin lokaci Suleiman ya saba da mutanen gidan Safina, inda ji take yi tamkar ta haɗiye shi tun tasowar Suleiman. Haka yake da farin jini wurin mutane, kana ganin sa zaka ji kana son shi, musamman na da ya kasance mai fara'a ga kuma kyauta. Cikin gidan Safina babu wanda bai san Suleiman ba, saboda yadda a kullum yaran gidan ba Basa rabo da zancen sa. Rahama kuwa tun tafi kowa farin ciki da wannan haɗin na Ubangiji, tana hangen matuƙar dacewa da Suleiman da Safina suka yi da juna, musamman idan aka yi la'akari da yadda suka ƙaunar junansu, da ma ita soyayya ita ce siririn samun kyakkyawan zamantakewar aure. Safina mace ce mai dogon buri da tsantsar son rayuwa mai daɗi. A kullum mafarkinta bai wuce na samun kanta a cikin aljannar duniya ba. Tana tsanar duk wani zancen idan ba a jin daɗi ba. Tana matuƙar kyan jin zancen kuɗi, ta ɗauki kuɗi a matsayin maganin duk wata lalura ta faɗin duniya. Idan kana da kuɗi, babu abin da za ka yi. A tunanin Safina, kuɗi sun isa komai. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Da halayen Safina ba haka ba suke ba, ta sauya halinta ne bayan ta fara ƙawance da wata mai suna Nafisa Ibrahim. Tun farkon Nafisa ta nemi Safina akan su fara ƙawance a makarantar suka haɗu, ita da ko ta neme ta sam Safina bata bawa abin muhimmanci ba. Ita Safina take Safisa ce take biyo mata idan zata tafi ta je kuma zata je port ko masallaci ko za su dinner lancin. Kasancewar ita ke Nafisa 'yar son sanin ce, tana son a ce ita wata ce ko kuma a ce tana da ƙawace da 'yan masu gidan Safina kyakkyawan gaske, sai takan zanto 'yar wani shahararren mai kuɗi ce. Siyayya na zo a gani take zuwa da shi. A farko wannan zangon ba wanda ake haɗa mata kawo wannan business, daman lokacin ba a visiting da an zo ganin haka ne yasa take zuzuta Safina, tana cewa ita babbar mace ce mai ba da kalar kowace mace, manyan mutane masu kumbar susa. Nafisa 'yar masu kuɗi ce, ta saba da rayuwar hutu a gidansu, ba ta da lawula, sukan zauna su da duk kuɗin mahaifinta, amma ita zuciyarta sam bata wadata ta da waɗannan kuɗaɗe ba su ishe ta ba wanda suke fi take hankoro. Safina tana da yawan yi mata zancen Suleiman a lokacin da soyayyarsu ta yi ƙarfi. Ita ta ɗauke cewa shi Suleiman ɗin wani ne ko kuma ɗan wa wani, musamman da ta ga hotonsa, lallai ya amsa sunan shi, yasa ta sakar musu fuska har suka saba da shi. To domin duk sati 2 yakan zuwa visiting, ga kuɗaɗen da yake kashewa, ya kai musu kayan masarufi masu yawan gaske, kuma kafin wani ya ƙare ya kawo musu wani. Sai da tafiya ta nisa sannan Safina ta fahimci cewa ashe malamakin katafaren kantin nan ba ɗin Suleiman ba ne, a dangin iya ba ne, ba na baba ba. Don haka tunanin mai kantin baban Suleiman, duk da haka bata damu ba, tunda dai ya iya ƙoƙarin a kanta, babu abin da ta nema wurinsa ta rasa, kuma ta san a shirye yake yi mata komai domin faranta ranta. Wato wata matsala kuma ita ce yadda Suleiman yake ɗan dangi, kuma ran katakaf dangin sun yaye da ƙanne har sun 13, manyan yayun da suka yi aure ma duk cikin lungun suke, gida ɗaya ne a cikin gida babban masu yawa. Sai dai duk wannan bai dame ta ba, domin ko kayan Suleiman kaɗai aka barta da shi ya ishe ta tayi alfahari da shi, ba ma yadda yake matuƙar ƙaunarta. Ta san idan suka yi aure duk abin da ta tsara ya zauna, ba zai yarda da duk wani gutsuri-tsoma da danginsa za su kawo ba. Tun kafin Safina ta dawo, Suleiman ya fara shirye-shiryen auren. So yake da zaran ta yi kandi sai ya tura manya domin sanya rana. Son a ɗau lokaci mai tsawo so yake a sanya taƙaitaccen lokaci, yasa ya yanke shirin babu hannu kama hannun yaro. Takan gyaran gidan da za su zauna ya fara a nan unguwarsu gidan yake. Babu laifi, gidan yayi kyau sosai, ƙaton falo ne, sai bedroom guda biyu farfajiyar gida, kuma akwai kicin da banɗaki. A nan yake son su fara zama kafin ya gina nashi filin. Bayan ya gama da wannan sai ya fara haɗa kayan aure. Kar ka so ka ga ɗokin wurin Suleiman, domin har ya fi masu jarabawar zumuɗin su gama su dawo gida. Safina. Biki na farko da ya tashi bayan sun yi kandi shine bikin Khadija Tahir, wata classmate ɗin Safina. Tun daga ganin katin bikin Safina zumuɗin bikin da take son kenan wanda ya amsa sunansa biki. Bata ƙara sake da al'amarin ba sai da suka je ganin lefe. Lefen ta gani irin wanda bata taɓa gani ba. Ilahirin kayan lefen Odar su aka yi, babu wanda aka siya a nan Najeriya. Daɗin daɗewa kuma ga makullin tsalegiyar mota ƙirar tireda da aka zuba akwatuna 12 riga a cikin. Saboda ruɗani sai da Safina ta rasa me zata kalla, haka ta koma gida tana ta farkin waɗannan kayan baki ɗaya. Tunaninta ya ƙwace gaban burin ta samu irin lefen nan babu take buƙata. Babu shagalin da ta bari ya wuce ta, babu abin da bata halarta ba. Ranar Laraba aka yi walima, ranar Alhamis, ranar Juma'a kuma suka yi lakca. Abu na ƙarshe shine dinner ranar Asabar da daddare bayan an ɗau aure da safe. Wannan taron dinner har da angwaye, abokin 'yan mata, matan amarya da abokin angwaye. Ango ya yi raba masu kyaututtuka, mijin Khadija mutum matuƙa babban siyasa yake haska fitilun da suka haskaka hall ɗin, har da abokan nashi babu wanda bai ɗaura shekaru 50 ba. Safina ta kasa haƙuri saboda tsegumi da ya cika mata ciki, ta ɗago Nafisa ta ce, ita kuwa Dina me za ta yi da wannan shirgegen tsohon? Yanzu cikin masoyanta ta rasa wanda za ta zaɓa sai sa'an babanta. Nafisa ta kalli galala. To ba tsoho mutum ne ba ko ka ba ki san tsoho da kuɗi yaro ba. Cikin mamaki ta ce, kai yanzu idan aka ce ki auri wannan sai ki aure shi? Me zan hana tunda yana da kuɗi? Nafisa ta ba da amsa. Ta baki, wallahi kin yi gaskiya, ba zan iya auren tsoho ba. Nafisa ta kanta sai dai in baki samu ba. Ta ɗan ruga bakin ta miƙe tsaye ta ce wa Safina, tashi mu waje wajen rawa. Ni ba zan yi rawa ba da ke ba, ni ina nan ina jiran, in ji Safina ba tare ta matsawa Safina ba ta filin rawa, tana fatan ita ma ta yi gamo da katon ko a cikin abokan ango ne ta samu wanda ya ce abokin ango ne, ta samu wanda ya ce yana yi da ita, yi wa 'yan matan fintinkau kamar yadda Dina ta yi musu. Gidan amarya shi aljannar duniya, duk yadda Safina ta zata ya zarce gidan ne ganin na Balarabe mai haɗe da sauran ta ba su komai ɗinkin Albania, ita kuma ajiye ta sani Gidaɗo Road, irin haɗaɗɗen benen wanda ko ita Nafisa duk shirye-shiryenta ba ta taɓa shiga irinsa ba. Tsarin ne aka ƙawatar shi da shuke-shuke fulawowi da furanni gidan, saboda komai na gidan lace ne wanda aka amfani da shi ne duniya. Yau Safina da Nafisa sun je suka je bayan sun ta zututa gidan, duk abin da ya ƙunshi gidan sai da kamshi a mafarki. Hafsat ƙawarsu na kusa da su ta ce, ku dai wallahi you are a chat, yanzu kuna nan da son ƙyale-ƙyalen duniya. Nafisa ta dube ta kamar ta gane ta ce, to idan ba mu son duniya ba, lahira kike son burge ma? Duk abinki ke ma baki isa ki ci gaba nan ba burin burge ki ba. Lokacin da amarya ta zo wajen su sai da ta tambaye ta, Zina, wai ina kika haɗu da wannan kicimin kwas ɗin? Ta zo wa Dina a bazata, ba za ta so san ta haɗu da mijinta ba, domin tun asali ta hoton aka kai masa, don haka dole ne ta san abin da za ta faɗa musu. Tun bincike da abin cikin musu ta yi kawai dai ina mutum mijinka ne, duk inda yake ai sai ya zo gare ka, amma babu wani gate point ɗin da aka haɗa da miji. Kima na san lokacin da kika haɗu da Suleiman ai ba tsarewa kika yi ba. Karo na farko kenan ta ambaci sunan Suleiman ta tsaki, don ta san bai dace da shiga sahun irin waɗannan masu kuɗin ba. Ta yatsuna fuska ta ce, ai nan maganar manyan gwaskawa yake sako irin su masu cefane. Nan amarya ta ba su na ta zantuttuka da sauran ƙawayen masu hali irin nasu. Tun da aka gama bikin aka Bina a rai tunaninta ga irin Dina dai bata kai ta komai, ta samu miji na kece raini, ta fi Dina kyau irin Dina diri kuma kyawawa, to ya za a yi ita ma ta samu miji na nuna wa tsara wadda zai zama tilo ta zama tauraruwa a cikin dangi. Ita kuma ta tsaye jiran su ranar da ya yi kuɗi ta aure shi, alhalin yanzu yana ƙarshen ƙurin ƙarshe wai lallai zai daɗe. Domin haka duk ta fara tunanin mafita, bata samu wata mafita ba sai dai ta tafi gidansu. Safina ta tarar da ita tana shirin fita. Ki Safina tambaye Safina ta ce, only registration na JAMB zan je na yi. Dabara ta faɗo Safina ita ma Ta ci gaba da karatu, ta shiga jami'ar, za ta ƙara wayewa duk gogewa. Yanzu ma samari na rububinta, ina kuma ga idan tayi karatu mai zurfi, ilimi ya ratsa ta, sauran ta zaɓe ta darajar, sai ta samu mijin da ya fi Madina, domin ba za ta auri tsoho ba komun kuɗinsa. Sai da Suleiman ya bari duk wata gajiyar jarabawa da halayen makaranta. Sai da Suleiman ya bari duk wata gajiyar jarabawa da hayaniyar makaranta ta sauka kan Safina, sannan ya tunkare ta. Ya lura cewa yanzu shi kaɗai ta dama. Kafin ya isa sai da ya biya ya siya mata tsadaddun seti na kayan shafe-shafe da turarurruka duk kan ya faranta mata rai, ya haɗa ta da alawoyi da sauran dangogin kayan zaƙi, tunda ya san ita ɗan ma'abociyar son zaƙi ce. Murna sosai ta yi saboda ta san Suleiman ɗin da wannan ɓangaren ba shi da matsala, yana da kula da ita kuma buƙatar ta duk abin da tace tana so cikin rawar jiki yake mata. Sai da suka ɗan yi hirar su kamar yadda suka saba kafin daga bisani ya bijiro mata da muhimmiyar maganar da ta kawo shi. Tun da dai Allah ya sa kin kammala karatu lafiya kuma ni ma na yi nisa shirye-shirye na, ina ganin ya kamata mu je ga abu na gaba. Cikin rashin nuna damuwa da zancen nata tace, haba Suleiman, da wuri haka? Cike da mamaki yace, to me za a jira? Na zata zaka bari na nutsu duk wani school ɗin ya sauka daga kaina sannan mu je ga permission na gaba. Jikinsa ya ɗan yi masifar yin sanyi, duk wasu ƙwarin gwiwar da yake da shi har ya nemi shi ya rasa. Muryar shi babu karsashi yace, to menene permission ɗin naki? Tambayar da ya mata ta yi masa daɗi, don haka tace, gaskiya a ra'ayin mahaifinmu yana son mu yi karatu mai zurfi, don haka ko zan aure na fi son na shiga jami'a. Dukkanin shirin Suleiman ya wargaje domin ba su taɓa yin haka ba, duk da tsarin shi na yin aure ne yanzu, amma Safina na yunƙurin ta ɓata masa shiri. Cikin sigar lallami ya tausasa muryar shi yace, daman a ni ba wani abu nake so ba, ina son na tura manya ne domin su yi magana da ki a samu matsayi, idan ya so lokacin da kika shirya sai a yi bikin. Da alama haka bai yi mata ba tace, duk da haka dai na fi son ka zo a yi magana a barin sai na fara karatu sannan samu abubuwan su biyu baya. Ka san fa an ce tauri ba ta taunuwa. Ganin yadda al'amarin damuwa suka bayyana a fuskar shi sai ta maraice tace, wai me yasa ka fiye damuwa ne? Ko dai har yanzu baka yarda da son da nake maka ba ne? Mahaifina ba zai taɓa yi min auren dole ba, wanda nake so shi za a bani, kuma ba wanda nake so sai kai. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zan faru. Shi ma ganin ta sassauto sai ya ɗan sassauta fuskar shi yace, ai dole na Safina, kin san ina matuƙar son ki kuma ina gudun duk wani abin da zai raba ni da ke. Na san halin samari wannan zamanin, tsoro nake kar su baushe miki kunne. Cikin muryar da murya tace, haba dai, ka bani kunya mana, ba ka yarda da kanka ba kenan ba. Kar ka ba da maza mana, ai ban san maza da tsoro ba. Ba don wannan feeling ba ai duk cikin namijin dole ne ya ji tsoron mata. Ganin har ran ɓace yake sai ta kwantar da murya cikin kissa ta kalamin shi, ta ɗauki lokaci mai tsawo tana rarrashin sa. Wannan kiss tata take wanka mata zuciya, ya yarda lallai Safina tana son shi sosai tunda har takan guje ɓacin ran shi. Ya lura sha'awar karatun kawai take yi, don haka ya biye mata yace, to wace makaranta take sha'awar yi? Ta ɗan gurguje hannun gamu nan da nan, ki zaɓi mana school of nurse ko? Mamaki mai yawa ya kama tace, wace irin school nurse kuma? Shekara 12 ina saka uniform tun daga firamare, sannan kuma na je hygiene institution na cigaba da sakawa, Allah ya kiyaye. Shi ma ba abin ta faɗa yayi matuƙar bashi mamaki yace, to menene dan kin cigaba da saka uniform? Tunda ba kya son school of nurse ɗin sai ki zaɓi AP ko? Nan ma ta ƙara tace, gaskiya duk kwasa-kwasa su ba su yi min ba, karatun jami'a nake sha'awar zan yi. Suleiman ya ce, amma dai kin zaɓi ɗaya daga cikin saboda duk inda ina da mutanen da na sani, amma samun admission a jami'a abu mai matuƙar wahala. Ni dai gaskiya karatun jami'a kaɗai nake sha'awa, in ji Safina. To wace jami'a kike son? Suleiman ya tambaye ta. Na fi son ABU ko BUK. Ya ce, gwara dai da BUK domin bana son ki nisa da gida. Akan haka suka bayan ta amince za ta BUK a matsayin jami'ar da za ta ci gaba da karatu. Sai dai Suleiman kwata-kwata ba haka ya so ba. Safina Kafiya gare ta, duk abin da ta sa a ce haka zai so da yake mata yasa yake biye mata duk abin da take so. Kwanaki 2 da yin magana Suleiman ya siyo mata card na JAMB. Wannan card duk unguwar gaba sun haɗa mata ga wani form wanda mutane za su cika, inda su kuma za su shiga masu bayyana da bayar da cikin form ɗin. An zo only registration da ya so ya cika mata form ɗin ba tare da ya tuntuɓe ta ba, amma da ya tuna cewa ba komai ake a burge ta ba, sai ya gwammace gara ya bata ta zaɓa ra'ayinta. Ko da ya kai mata, sai da ya ƙara burin sai ce, "Ni kuma na fi son ki ci BSS nurse ko immigration." Ta faɗa yayi wa scone tana sauraron abin da yake faɗa. Ta yi kafarin kawai kafin ya gama faɗin nashi ra'ayin. Ya so daga baya sai ita ma ta faɗi nata. Shi kuma Suleiman ya ci gaba da cewa, "Kin san me yasa nake yi miki sha'awar kwasa-kwasan?" Safina ta amsa da a'a. "Na fi son ki karatun da zai taimaka wa al'umma." "Ai kuwa wannan karatun taimakon al'umma ne," in ji Safina. Suleiman ya ce, "Wanne ya fi wani? Duk taimakon da zaki ba aikin jinya ko koyarwa, waɗannan ayyuka ne na ɗimbin lada da fiye da kowane aiki." Ta yi dariya, "Ni raina abin da na ce ina tokara baki." Ta ce, "Ni ina zan iya wata koyarwa ko aikin asibiti? Waɗannan ai duk ayyukan wahala ne, kuma ba wani abin da zo a ganin gwamnati take ba su ba. Na fi son a ce da zan zauna a ofis ga AC tana sanyaya ni, ko ba banza na san ban sha wahala karatu a banza ba." Tana ta jawabinta, shi Usman ya bar baki a buɗe domin mamaki jin inda ta dogara kawai don kuɗi za ta yi karatu. Wata ƙanƙanwar ajiyar zuciya kana ya ce, "Ke wane kwas kike ra'ayi?" Safina ta juya da ido cikin murmushi ta ce, "Gaskiya ina da ban conversion ba sai computer engineer." Sai a yanzu ya fahimci inda ta dosa, baya ji mata ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Lokacin ya miƙe mata fom ɗin ta ciccika. Sannan ta shiga gida ta ɗauko masa hotuna. Ranar farin ciki a wajen Safina ba a magana, hira da kulawa ba hannun yaro ita da shi ta shigarta da shi har lokacin ya ji sosai kafin daga bisani ya silma ya tafi gida. Bisani kafin ya fito daga layin su Safina ya yi karo da tsautsayi, karo ya ci da wasu 'yan daba suna ta shaye-shaye, gashi kuma lokacin sanyi ne, unguwar kayi shiru babu kowa, duk an kulle gidaje. Ganin suka miƙe tsaye tare da kare musu hanya, ko kallon su bai ba, ƙoƙarin tsara musu domin ya wuce binsa, ɗaya daga cikin su ya dawo da shi. Shi a lokacin sun ya ce, "Lafiya kuke tsare min hanya? Me ya hana ni da ku?" Yana nufin bakin sa sa yunƙurewa da zummar yayi tafiyar tsautsayin wanda ba a masa rana. Suleiman ya ankara ba sai ya ji ɗaya daga ya ɗaga masa wuƙa a kafaɗa yana faɗin, "In dai har kayi gardama to zaka iya rasa ranka, babu kuma mai ƙwatar ka." Wanda ke riƙe da ɗan ƙeƙen inda aka yanke cikin rawar murya ya ce, "Me kuke son a wajena? Kuɗaɗenka da wayoyinka," wani ya faɗa daga can gefe. Suleiman ya ɗaga ya tsaya da musu gardama shi zai sha wuya, za su iya halaka shi ko kuma su lahanta shi kuma kamar yadda ya ga su ma taɓa yi. Yanzu gashi unguwar babu kowa bare ya nemi ɗauki. Babu musu ya sanya hannunsa a aljihu ya zaro kuɗi ya miƙa musu, ya ciro wayansa guda biyu ya damƙa musu. Haka bai sa sun rabu da shi ba sai da suka caje suka kwashe kuɗaɗen bai ciro ba, hatta agogon gilas ɗin sai da suka ƙwace saboda tsaye, ko hankici ba su bar masa ba, hatta fom ɗin Safina da hotonta sai da ya yi musu magiya sannan suka dawo masa da shi. Suka bari aka riƙe da danƙeƙen da ke zubar da jini, ga raɗaɗin na zogi daddaɗan banki jini da yake ɗiba. Haka ya lallaɓa ya fito bakin hanya ya tarar mai adaidaita sahu ya kai shi emergency kusa. Mai adaidaita sahu ya razana da halin da ya ga Suleiman, don haka ya yi hanzarin garzayawa da shi don ya samu taimakon gaggawa. To masu sauraro, a nan damu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.